Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 16. Ke kam dai ba dai ƙazanta ba. Ji warin da ɗakin nan yake yi. Ashe dama warin da ɗanyen gwal ta ce min ta juya tsakar gida daga nan yake fitowa, ko da yake ba abin da ya kawo ni ba kenan. 'Yan sanda na jiran ki a waje, sai ki goyi ɗanku ku je, ni ma zan biyo bayan ku. Miƙewa tsaye na yi a zabure ina kuka na ce, Kaila ka yi min rai dan Allah. Wallahi Allah ya yi Usi bata na shajiyayye a ciki ba. Kaga jego nake yi ban da lafiya, ka tausaya min dan Allah. Kar ka bari su tozarta ni. Kin ga dakata Shanunu. Dangin Hajiya suna da haƙƙin yin shari'a da ku akan ƴan uwarsu, dan baki san girman laifin naku ba ne. Shi yasa ma har kike wannan magiyar ai. Wuce dalla. Kaila ya hankaɗo ni waje. Sai ga ni a zaure kusa da wata 'yar doka. Goyo na ya miƙo min na ɗamare shi. Jikina fa bai daina kakkarwa ba. Yara suka fito suna kuka, sai a lokacin Kaila ya kula da Dauda. Shi kuma wannan yaron fa Shanunu da ƙwace duniyar yake. Ruɗin sai ya ƙarin min in yi magana na kasa. 'Yar doka ce ta katse mana uzuri, wanda ni hakan yayi min daɗi. Wannan kuma maganar ku ce ta cikin gida, in ta dawo kwa tattauna. Mu je baiwar Allah. A gaba 'yar dokan nan ta tusa ni, ina jiyo kukan Hauwa a kunnuwana. Dukkan su yaran kuka suke suna ambatona. Umma umma, babbar 'yar su Hajiya na gani a ƙofar gidan da ƙanin su namiji. Haka aka sani a motar 'yan sanda kamar ɓarauniya. Kai tsaye hanyar gidan su Yaya Usi muka nufa. Labarin da ya sake tunzura tashin hankali na, damuwa ta ta ƙara ainun. Aiko sai ga mu a ƙofar gidan su Yaya Usi. Bamu jima da shiga gidan ba sai ga su da ita an taso ƙeyarta. Ganin Fatima isa na ce, Fatima ki je gida ki kula min da su Sani, Dauda ma yana nan. Sauda ta kula da su Inno, Yayi Usi sai kuka take yi. Ni ko idanuwa na a bushe. Haka muka yi tafiya tiryan tiryan har caji ofis. Ba mu taɓa shiga caji ofis ba sai yau. Haka aka zube mu bayan kanta suka ci gaba da aikin su, mu dai muna zaune jigun jigun. Tani me ya same ki? Naga jikinki yayi jajaja alamun shatin bulala. Kadda kala ne ya doke ki da ɗanyen jego a jikinki. Kin ga yadda halittar ki ta canja kuwa Tani? Ga wajen da Baffa ya kwaɗa miki sanda ma ya sake aunewa. Kafin in bata amsa, babbar yar su Hajiyayye ta shigo ita da ƙanin su. Kaila na biye da su. Ya ɗan wanka sai kamshi yake yi. Ba ka ce Kaila mijina ba ne? Shi yasa ma bai san a danganta shi da ni ba. Na sani ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Zuwan su ne yasa har aka kula mu. Dan yar Hajiya ta shiga ba da labari ma 'yan doka. Yaya Usi ta ce a'a ta bizoro karki ba da wannan shaidar. Wallahi ban na Hajiyayye a ciki ba. Tsautsayi ne da kaddara suka kashe abin da ke cikinta. Budar bakin Kaila ya ce za ki ga tsautsayi ganin idonki. Tsautsayi da kaddara su za su kai ki gidan kaso ke ma. Yayi Usi taimaka mai kallon banza ta ce in aka sani a gidan kaso a baka makullin a jefa a bar a Bahar Maliya. Kaga in ba za mu tsaya a gaban Ubangiji ba. Wata 'yar sanda ta ce ta daki teburi ta ce ku yi mana shiru a nan. Ke kina bayan kanta amma bakin ki bai mutu ba ko za ki yi bayani ai. Ku taho ku wacce ta rubuta statement, kuma ku sani duk abin da kuka rubuta zai iya zama hujjar ku a gaban kotu. Ciki na ne ya juya da na ji an ambaci kotu. Yayi Usi ta ce mu ba mu iya rubutu ba. Yar sandan nan ta ce zan dinga rubuta muku kuna faɗa min, sannan in kuma da lauya ku neme shi, dan ba za mu ba da belin ku ba, dan maganar kisa ake yi. Ita kanta mai jegon ba ma ta san inda kanta yake ba har yanzu. Don haka ku nemi lauya don tattare bayanan ku, za mu miƙa ku kotu. Muryata na rawa na dinga karanto iya abin da na sani. 'Yan sandan nan na ta rubutu. Haka na gama yayi Usi ta nata. Ana cikin haka sai ga Sabira da baban Mustapha sun shigo. Sabira ƙawa ta gari tana gani na ta fashe da kuka. Baban Mustapha kuma ya iya ƙoƙarin shi a bar shi ko da beli na ne, wallahi suka ki. Sha'anin hukumomin ƙasar nan sai addu'a. Tani ki bani jariri in tafi da shi, ke ma ki samu ki ji da kanki. Zan dinga bashi madarar yara. Su Sani ma suna gidana har da yaron ki Dauda. Dauda yaron ta. Kut lallai Shanunu kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Ni ne ɗan iskan da ke tunanin zai riƙe miki agolan ɗanki? Bacin uban shi yana da rai, ai ko ba shi da rai wallahi ba zan riƙe agola ba. Kina fitowa daga gidan yari ki tattare ki mayar da yaro gidan uban shi. In kuma kina son ku koma gidan uban nashi tare ne, ai shikenan Shanunu. Yana da sa'aya ya fice. Baban Mustapha ne ya bi shi da sauri, ni kuma na sun to goyo na ba Sabira. Sabira wayata tana ɗaki, ki duba zaki ga lambar Habiba Bala a ciki, ki kira ta ki mata bayanin halin da nake ciki dan Allah, na yi imanin za ta zo yau ɗin nan. Shikenan Tani zan kira ta, kuma in Allah yadda ba za ku kwana a tsare ba. Ƙeyar mu aka tasa ciki, zama na a ƙasa ina murmushi kawai. Yayi Usa ta ce sai da na faɗa miki kar ki ɗauko Dauda ta ni. Kin ga yanzu abin da ya faru ko? Yanzu yaya yaron nan za a yi da shi? In kika ce gidan su Inno za ki mayar da shi, bara zai dinga zuwa, ke ma kin sani. Mu ma kuma kin ga halin da muke ciki. Amma wace ce ita Habiba Balan da kika ce a kira ta? A taƙaice na faɗa mata wace ce Habiba Bala. To Allah ya rufa asiri, baban yara yana ciki fa. Ba amma Sabira bacin rai ko kallon yaƙi, shi yasa ma baki gan shi ya fito ba. Kuma na san ko ɗaure ni za a yi igiya ta yi saura ba zai zo ba.
Asibiti Hajiyayye tana kwanciya a asibitin da ke babban masallacin Juma'a mai suna Matammi. Ƙarin ruwa ne jona a hannunta. Gefen ta kishiyar mamansu ce a zaune, ita ke jinyarta. Tunda Hajiya ta dawo hayyacinta aka sanar mata mutuwar da yaro yayi mata a ciki, ta shiga ruɗani. Take ta sake rikirkicewa, amma fa makirci ne zalla, dan har fiffita ta dinga yi sai da aka yi mata allurar bacci. Ganin haka ne yasa ƴan uwanta cewar su fa ba za su yadda ba sam, dole a kwatar ma Hajiya ƴancin ta. Kisan ɗan mutum ba wasa ba, kuma su kotu suke son a tura kes ɗin. Dan har yaya ta bi zaro mijinta ya kawo lauya ya yi ma Hajiya tambayoyi domin sanin makamar aiki da kuma yadda zai tunkari kes ɗin, dan ganin yayi nasarar ganin Shanono da Yaya Usi a ƙasa. Shigowarsu ta bi zaro da kamar awa guda sai ga Kaila shi da ɗan Yangwal. Kaila ya kawo ta ta duba Hajiyayye. Wani irin material ne mai stone sun fi dubu a jiki ta saka, mai tsantsan gaske. Fari ne jikin material ɗin da baƙi, takalmi da jakarta da mayafinta baƙaƙe ta saka masu tsada, har da ɗan kunne da sarƙa na gwal Saudi. Shamwila na biye da su a baya da basket cike da kayan abinci da Bilkisa ta sa ta girka ma Hajiyayye. Hajiya yana ganin su ta yi saurin kawar da kanta, tana fatan Allah ya kawo ranar da Bilkisa za ta faɗa tarkonta. Ta san ta riga ta gama da Shanono, babu makawa a halin Kaila da ta sani ba zai iya ci gaba da zama da Shanono ba. A tunaninta saura Bilkisa ita ce target ɗinta na biyu. Dogon tsaki mai sauti ta ja, "Sannu mama, yaya mai jikin?" Cewar Bilkisa kenan. Baba Tumba ta ce, "Jiki da sauƙi za mu ce dai. Kaila, wannan ita ce amarya?" Dariya Kaila ya har da gyara tsayuwa ya ce, "Ita ce Tumba, Bilkisa kenan. Kin ganta likita ce ita ma mai zaman kanta, unguwar zoma ce, dan da na so in haihuwar ita Hajiyayyen ya zo ta karɓi haihuwar. Amfanin ilimin mace ta yi aiki da shi a gidanta kafin ta fitar da shi waje. Dama a babban asibiti take aiki a Zaria. Yanzu haka ma da ta gama kwanakin amarci za ta ci gaba da aiki a babban asibitin na can Lamingo." Hajiya ta juya da ta dubi Kaila, ta dubi Bilkisa, zuciyarta kamar za ta fashe. Harara ta saka ma Bilkisa. Kaila ya ce, "Yaya jikin naki, iya rigima?" Bata tanka ba. Bilkisu ta gaishe ta, su ta bi zaro suka amsa babu yabo babu fallasa dai. Shamila kuma ta dire basket ɗin abincin a gefe. Agogo Bilkisu ta kalla ta ce, "To Gwanda, ina ganin mu koma gida ko mun gaishe da mai jiki ai." Jakarta ta zube ta ƙirgo 5,000 ta ajiye a gefen fulan da Hajiya take kwance. "Ga wannan, ko ayaba a siya ma mai jikin." Hajiya, Allah ya ƙara sauƙi, sai kun dawo gida kuma. Ficewa ta yi waje ita da Shamwila. Kaila kuma ya tsaya yana tambayar babu matsala dai ko? Da ƙarshe ya musu salama a gurguje ya fice. Da Amadudu da Hindu suka ci karo a wani ɗan dogon falo da zai sada ka da waje. Dan daga bakin ƙofar ana hango titi kai tsaye. "Amadudu, kun samu ƙarasowa kenan," cewar Kaila. Amadudu ya shagala sosai wajen kallon Shamwila. Take ranka ran Kaila ya ɓaci ce, "Kai, me kake kallo haka ne? Me haka wai?" Sai a lokacin Amadudu ya zawo nutsuwar shi, ya ɗan yi tsaki ya ce, "Yayi, wallahi yaron da Tani ta kawo da shi daga ƙauye baka ji yanda ya ɗume gidan da wari ba. Yanzu haka mun fito mun tarar yana wanka a tsakar gida. Wata 'yar budurwar yarinya na kula da su Sani. A gaskiya ba zai yiwu mu zauna da wannan yaro a gida ɗaya ba. Wannan ai sai wata cutar ta kama mu ko ta kama namu yaran." Duk maganganun da Amadudu yake yi idanuwan shi na kan Shamila, ita ko sai ƙasa take yi da fararen idanuwanta. Ganin haka Kaila ya miƙa ma Bilkisu ƙeyan motar Isa da ya aro ya ce, "Ku je mota ɗanyen gwal ku jira ni." Bilkisu ta yi gaba ba tare da ta karɓi kin motar ba, sai daddanna wayarta take yi. "Shamila, karɓo ki ɗin mu je," ta ce a gadarance tare da yin wucewarta tana taku ɗaiɗai. Hindatu ta taɓe baki ta yi shigewarta cikin ɗakin da Hajiya take kwance, don ko gaisawa ba sa yi da Bilkisa, ba ma wani fitowa tsakar gidan take yi ba sam. In ma ta fito Bilkisa ba abin da take kulawa, ba ta ma nuna ta san da mutane a tsakar gidan. Shamila ta sa hannu ta amshi ki a hannun Kaila. Fatar hannunta da fatar hannun shi suka haɗu suka samu haɗuwa. Dumi da laushin fatar Shamila ya jijjiga tunanin Kaila, kusan mutuwar tsaye a wajen tare da bin bayan Shamila da idanu. A yau ne ya yi mata kallon ƙurilla har ya gano lallai akwai sirri tattare da ita. Ita kuwa Shamila sai kada mazaunanta take yi, suna wani irin rawa tamkar an ƙulla ruwa a leda. Ga tagwanar iya tafiya tamkar mage, takunta a harɗe take yi. Ajiyar zuciya ce ta kubce ma Kaila da Amadudu. Harara Kaila ya doka ma Amadudu kafin ya ce, "Shanono ai bata da hankali. Ashe ɗanta ne da ke ƙauye da taho da shi, tunda ta zaci ni ɗan ɗan mahaukaciya ne, ko dan ta ga na aure ta ina saurayi, ita kuma bazawara mai aure huɗu, ko shi yasa ta yi tunanin lusari ne ni ohon mata za ta bar gidan ita da yaron. Ka sha kurminka, yanzu dai bari mu je in bar su Shamwila su ta jira na, kaga babu daɗi. Sannan zan yi ma gargaɗi kar ka ɗauke idanuwanka akan Shamila in kana son kanka da arziki. Kar ka kuma yi mata irin wannan mayunwacin kallon." A wajen ya bar Amadudu ya shiga mota ya jafu suka koma gida, a lokacin har azahar ta yi.
Caji office Shanono. Muna zaune sama da awa 3 ni da Yaya Usi, babu wanda ya ce da ɗan uwan shi wani abu. Sai tafka da warwara nake yi. Babban damuwa ta ƙunzugun da ke jikina ya jiƙe sharkaf da jini. Ban san yaya zan yi in sake wani ba. Ga tunanin Dauda da sauran yaran. Duk da na san Sabira za ta kula min da su, amma ba lallai ta iya jure wari da tsutsotsin jikin Dauda ba. Ina cikin taɗin zuci wata 'yar duma dumar 'yar doka ta shigo ɗakin da muke. Ku taso, kuna da baƙi a kanta. Zugui-zugui muka fice tare da ɗaura ƙafafuwan ma inda ta ɗaga. Habiba Bala na hango tare da Sabira a zaune a benci. Tana gani na ta miƙe tsaye tare da ƙure min kallo. Shanono, me ya same ki haka? Kar dai dukan ki suka yi, Shanono? Murmushin ƙarfi hali na yi mata nace babu wanda ya dake ni, Habiba Bala. Na gode kika amsa kirana a lokacin da bamu da kowa sai ke. Ajiyar zuciya Habiba Bala ta sauke tace officer ya fito min da su kamar yadda DPO ya ce. Ni kuma da kaina zan shigo kawo muku ita a duk sanda ake buƙatar ta. Wanda ta kira officer ya ce sa mana hannu a wannan takardar, Hajiya, kuma duk sanda kotu ta buƙaci ganin su ba a same su ba, ki sani ke za mu kama. Dan miƙa ki ɗin za a yi gaban kotu kamar yadda masu kes ɗin suka buƙata. Kuɗin beli kuma kowacce 10,000 10,000, sai 2,000 kuɗin biro da takarda. Jaka Habiba Bala ta zuge ta ciro damin kuɗi ta irga ta ba su 20,000 ta biya da biyu kamar yadda suka buƙata. Ta kuma kaɗa hannunta akan takardar. Mahaifinmu suka miƙa mana kana suka ba mu hanya muka fito. Sai a lokacin na ji salama. A motar Habiba Bala muka wuce. Habiba Bala, ni kam ba za ni gidan ta ni ba, dan mijinta ya ce in na kuma zuwa kotu ce za ta raba mu. In ji da wannan shirin da Hajiya ta yi min ma. Kin ga in na kuma taka ƙafata na shigar mishi gida da laifin maita, ƙila za a kama ni a ce na lashe kurwar amaryarta ne. Sabira ta ce yanzu yaya Usi, shi baban Suleiman ɗin ne ya hana ki zuwar mishi gida bacin kewarki ƙanwarki yake aure? Yaya Usi ta ce ke dai bari Sabira, sha'anin mijinta ne sai addu'a za mu ce. Ni ma tsautsayi ne yasa na daki Hajiyayye da ciki, amma wallahi da ba ciki a jikinta sai na kararraya ta. Ni dai ina zaune jigum. Habiba Bala sai girgiza kanta take yi kawai. Nan Yayi Usi ta yi mata kwatancen gidanta muka ɗauki hanya. A ƙofar gida muka haɗu da baban yaran mijin Yayi Usi. Da alama fita zai yi kasuwa. Motar da muke ciki ya ƙura ma idanu. Bai ƙifta ba sai da ya ga fitowar mu daga motar. Duk yanda ya so ya ɓoye farin cikin ganin an sako mu kasa ɓoyuwa yayi, sai ga murmushi shimfiɗe a fuskar shi har yana tarar mu. Usi, an sako ku? Kin ga na tsaye nan na fi awa 3 ina tufka da warwara. Malam Zailani nake jira ma ya fito mu je can caji ofis ɗin mu dubo ku. Malamai, sannun ku da zuwa. Tani dukkan ki suka yi a caji ofis ɗin ne? Kai kawai na girgiza mishi alamar a'a. Bayan mun gaggaisa muka shiga cikin gida muka bar Yayi Usi a tsaye da mijinta. Muna shiga yaran na ganin mu sai murna suna faɗin sannu sun dawo, sun dawo, sun dawo. Murmushi na yi musu domin in ƙarfafi murmushi murnar su. Ina ƙarama na kalla na ce Inno, ɗaura min ruwan zafi da Allah. Habiba Bala, Sabira, mu shiga daga ciki. Ɗakin Yayi Usi muka shiga, muna zama sai ga ta shigo. A dofana Habiba Bala ta zauna a gefen turin tsummo karan kayan wanki. Ɗakin da kayan ya fi nawa fasali, sai dai baya zarni sam dan yaranta sun girma, sai dai warin dauɗa da warin jinin kuɗin cizo. Inno ƙarama ce ta leƙo bayan ta gaishe mu tace da ni Umma Suleiman, na yi miki ruwan banɗaki, na kai miki ruwan banɗaki. Yayi Usi ta ce ki gargasa jikinki da kyau tani dan dole ki sha Panadol ma. Ni dai to kawai na ce. Ban jima ba na fito, ilahirin jikina ciwo yake yi. Duk inda na watsa ruwan zafi sai in ji kamar an watsa min wuta. Da zafin ya ishe ni sai na hakura da wankan, na wanke tsumman jikina da ke jikina da ɗan dress ɗina, na shanya a langalangar da ke kewaye bayan gidan, na ɗaura zanin na fito. Ɗakin kwanan su Inno ƙarama na shiga, kayanta na saka ta bani da ɗan dress ɗinta da tsumma, na yi sabon ƙunzugu kafin na koma ɗakin Yayi Usi. Habiba Bala na kalla, ita ma ni take kallo. To yaya mukan za mu gudu, zan sauke su a gida. Ni kuma zan koma Bauchi yau, amma zan ɗaukar muku lauya da zai kare ku. Dan na fahimci so suke Shanono ta wulaƙanta. Insha Allah muddin ina da rai Shanono ta fi ƙarfin wani ya yi mata wulaƙanci ko cin zarafi. Ku kwantar da hankulanku, ina tare da ku. Ga Sabira da mijinta ma, dan Sabira ta tsokata mun kaɗan daga cikin irin zaman da Shanono take yi a gidan Kaila. Yaya Usi ta ce mun gode Habiba Bala, da a ce duk ƙawaye irin ku ne ke da Sabira, da ƙawance yayi daɗi sosai. Allah ya saka muku da alkhairin shi. Da amin muka amsa dukkan mu. Har bakin mota Yayi Usi ta raka mu, sai da ta ga tashin motar mu kana ta koma ciki. Kai tsaye Habiba Bala na ga ta nufi na Lele Pharmacy da ke Bauchi Road.
Bari in shiga in siyo magani dan kina buƙatar magani da wadataccen bacci. Bata jima a cikin Nalela ba sai ga ta da ledar magunguna. Kasuwa ta wuce, nan ma ta siyo min siyayya ni da jaririna. Sabira kuma ina ganin ta ta fita, na dai ganta a teburin mai nama amma ban san abin da ta siya ba. Daga nan muka wuce gida kai tsaye, da sallama muka shiga gidan zurub sai ga Hindatu ta leƙo zauren. Gani.